Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta ɗage zaman yanke hukunci akan ƙarar da aka shigar a gabanta game da sauya fasalin kuɗin Najeriya da sabuwar manufar da babban bankin ƙasa ya fitar har zuwa ranar 3 ga watan Maris mai kamawa. A ranar 8 ga watan Fabrairun da muke ciki ne kotun kolin ta ba da umarnin dakatar da aiwatar da wa'adin 10 ga wata na daina amfani da tsaffin takardun kuɗi da aka sauya wa fasali, amma dai babban bankin ya yi baris da wannan umarni. Wannan umarni ya biyo bayan maka ministan shari'ar ƙasar nan a kotu da jihohin Zamfara, Kogi da Kaduna suka yi a ranar 3 ga watan Fabrairun da muke ciki. Sauran jihohin da suka shigar da ƙara sun hada da Lagos, Ondo, Ekiti, Kano, Sokoto, Ogun da Cross River. Wannan lamari dai ya sanya ala dole sai da 'yan Najeriya da suka shiga halin kuncin rayuwa a game da wannan sauyi suka jira har ƙarin wasu 'yan makonni, duk da yadda suka kwallafa rai akan hukuncin kotun kolin a matsayin abin da zai sama musu mafita. Al'amuran cinikayya sun tsaya cak a sassan ƙasar nan sakamakon rashin wadatattun takardun naira, a yayin da har yanzu 'yan kasuwa suka ƙi mutunta umarnin wucin gadi da kotun kolin ta bayar na ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin. Ko da yake hakan baya rasa nasaba da umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda ya ce naira 200 ce kaɗai za a ci gaba da amfani da ita a cikin takardun kuɗin da aka dakatar. To akan wannan umarni, gwamnatin Kaduna ta sanar da cewa za ta wallafa ko kuma za ta tallafa wa al'ummar jihar domin rage musu raɗaɗin da suke ciki sakamakon ƙarancin takardun kuɗin naira. Hakan dai ya biyo bayan wani zama na kwamitin tsaro da aka gudanar a ranar Talata, wanda gwamna Nasiru El Rufa'i ya jagoranta tare da hukumomin tsaro da aka aike jihar da sarakuna da kuma jami'an gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa, gwamnatin ta ce batun ƙarancin kuɗi ya janyo wahalhalu da dama ga mazauna jihar, sa'an nan ba sa kuma iya biyan kuɗaɗe a ɓangaren sufuri da na kiwon lafiya da kuma sauran abubuwan yau da kullum, musamman ma na kayan abinci. Don haka ta ce tallafin zai gudana har na tsawon mako guda. Gwamnatin ta ce za ta fito da wani tsarin sufuri da za a riƙa ɗaukan mutane kyauta a biranen Kaduna da Zaria da kuma Kafancan. Ta kuma ce za a yi wannan tsari ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin sufuri da suka ƙunshi motocin bas da kuma na adaidaita sahu. Yanzu kuma sai batun zaɓe, inda hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta gargaɗi masu aikin sanya idanu akan yadda zaɓuɓɓukan ƙasar nan za su gudana da su kiyaye dokoki da ƙa'idojin ƙasar nan, sa'an nan su guji yin katsalandan a abin da ba su da hurumi a kai. INEC ta yi wannan gargaɗi ne a sa'ilin da ta gudanar da taron ƙarin haske game da dokokin aikin sanya idanu da bayar da bayanai ga masu aiki na cikin gida da kuma na waje a Abuja a ranar Talatan nan. Tuni dai dubban masu sanya idanu suka hallara a ƙasar nan domin duba yadda zaɓuɓɓukan da za a fara ranar Asabar, wato za a fara ranar Asabar 25 ga watan nan na Fabrairu za su gudana, inda za a fara da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na tarayya. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris, inda za a yi zaɓuɓɓukan gwamnoni da na 'yan majalisun dokoki na jihohi. Dubban masu sanya idanu daga ƙungiyoyi daban-daban na ciki da wajen ƙasar nan ne suka saurari bayanai daga manyan jami'ai na hukumar zaɓen da suka hada da shugabanta Farfesa Mahmud Yakubu da sauran mukarraban hukumar game da yadda kowa zai taka rawar da ta dace ba tare da wuce gona da iri ba akan zaɓuɓɓukan. To nan ma hukumar sufurin jiragen ƙasa ta ƙasa NRC ta ba da sanarwar dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin ƙasar nan tun daga ranar Asabar 25 ga wata har zuwa ranar Litinin 27 ga watan Fabrairun. Hukumar ta ba da sanarwar haka ne a ranar Talata ta bakin kakakinta Mahmud Yakubu a birnin Lagos. Ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin baiwa al'ummar ƙasar nan damar kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa. A cewarsa, jiragen da lamarin ya shafa su ne na Abuja zuwa Kaduna da Warri zuwa Itakpe da Lagos zuwa Ibadan da kuma Lagos zuwa Ijoko. Jami'in ya ce jiragen za su ci gaba da aiki a ranar Talata 28 ga watan na Fabrairu. Babban daraktan hukumar kula da 'yan yi wa ƙasa hidima, Brigadier Janar Yushau Ahmad, ya ce sama da masu Wato 'yan hidimar ƙasa 200,000 hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ɗauka a matsayin ma'aikatan wucin gadi waɗanda za su gudanar da aikin zaɓe. Ahmad ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a Abuja, inda ya kira ga 'yan yi wa ƙasa hidimar da su lura da wuraren da za a aike su domin yin aikin zaɓen. Ya kuma gargaɗe su akan karɓar kyauta daga wajen 'yan siyasa. A cewarsa, bai kamata 'yan hidimar ƙasa su karɓi kyauta ba ta kowace iri, kawai su tabbatar sun gudanar da aikin da ya kai su. A cewar Ahmad, ya ce sun tattauna da Sufeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan da kuma hukumar tsaro ta farin kaya wajen ganin an baiwa masu yi wa ƙasar hidima tsaro da ya kamata. Ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura, ya soma rabon naira miliyan 200 a matsayin tallafin karatu ga ɗaliban manyan makarantu su 10,000 da aka zakulo daga ƙananan hukumomin jihar 44. A yayin bikin rabon tallafin karatun wanda ya gudana a Kano, AA Zaura ya ce kowanne daga cikin ɗaliban zai amfana da naira 20,000. Ya ƙara da cewar an riga an biya ɗalibai 3,000 tallafin ta hanyar asusun ajiyarsu na banki, a yayin da sauran za su samu nasa tsakanin ranakun Talata da Laraban nan na makon da muke ciki. A cewar AA Zaura, ɗalibai 36,700 ne suka nemi tallafin karatun ta shafin yanar gizon da suka buɗe, inda 10,000 suka tsallake tantancewar da aka yi musu. Ya ci gaba da cewar za a faɗaɗa tallafin zuwa ɗalibai 30,000 idan har aka zaɓe shi a matsayin sanata. Haka kuma ɗan takarar sanatan ya raba gudunmawar naira 500,000 ga kowacce daga cikin makarantun Islamiyya da ɗalibansa suka haddace Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin ɗaliban da suka ci gajiyar tallafin, wanda ya magana da yawun 'yan uwansa, ya bayyana godiya ga AA Zaura, sa'an nan ya buƙace shi da ya ci gaba da wannan aikin alheri.
To alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan rana ta yau, wadda ya ba mu ikon fara sauke nauyin alkawari da muka ɗauka na 'yan makaranta, wato ɗalibai wanda muka yi alkawarin ba su tallafi na scholarship har mutum 10,000, wanda ya yi adadin kuɗi naira miliyan 200 akan naira 20,000 20,000. A lokacin da muka buɗe portal, muka ce kowane ɗalibi ya applying za mu bashi. Mun yanke adadin mutum 10,000, amma ina ganin mutum sama da 32,000 da shida, 36,000 sun yi rijista akan wannan scholarship.
Kuma wannan 20,000 20,000 ita ma da aka alkawari za a ba mutum 10,000, alhamdulillahi an tantance waɗannan mutum 10,000 suna nan a database, kuma za a kai banki, za a distributing. Daga nan muna bar nan za a fara sa kowa kuɗin shi. Insha Allah za mu fara da mutum 3,000 a wannan rana, za mu ƙara ba da saka rawun 3,000, last kuma za a ba mutum 4,000, wanda ya da mutum dubu nawa? 10,000.
Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Garki da Babura a jihar Jigawa, Musa Muhammad, ya sauya sheka zuwa jam'iyyar adawa ta PDP. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban jam'iyyar APC na yankin Kore a ƙaramar hukumar Garki mai ɗauke da sa hannunsa. A cewar wasiƙar da jaridar Leadership Hausa ta samu, ɗan majalisar ya bayyana cewa ya fice daga cikin jam'iyyar ne saboda wasu rigingimu da abubuwa da suka faru. Ya ce, na rubuta ne domin sanar da jam'iyya cewa na yi murabus daga jam'iyyar APC daga ranar 21 ga watan Fabrairun da muke ciki. Wannan hakan ya samo asali ne sakamakon rigingimu da abubuwa da ke faruwa a dukkanin matakai na jam'iyyar. Don haka ina miƙa godiyata ga jam'iyyar da ta bani damar tsayawa takara a cikinta, a cewarsa. Muhammad Musa ya ce ya haɗa kai da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Mustapha Sule Lamido domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ne ya naɗa shi a madadin mahaifinsa marigayi Muhammad Adamu Fagen Gawo, wanda ya rasu a birnin Dubai bayan gajeruwar jinya.
Ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 48,318, inda ya doke ɗan takarar jam'iyyar PDP Nasiru Garba Ɗantiye, wanda ya sami ƙuri'u 24,135. A nan ma wata ƙungiya mai rajin kare martabar Atiku da Lado ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta turo hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC domin ta binciki wata badakalar kuɗi da ake yi a jihar Katsina. Sakataren ƙungiyar, Lawal Audi 'Yar'aduwa, da aka fi sani da Lawal Ɗan Ade, shine ya yi wannan kira a yayin hirarsa da manema labarai a Katsina. Ɗan Ade ya bayyana cewar a kwana-kwanan nan gwamnatin jihar ta hanyar ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya ta kitsa wata almundahana, inda take shirin fidda tsabar kuɗi har naira biliyan 6 da miliyan 400 da za a yi amfani da su domin yin maguɗin zaɓe. Ya ƙara da cewar cikin kuɗaɗen ne za a siyo atamfofi 500,000 da buhuhunan shinkafa 500,000 waɗanda za a yi amfani da su wajen cin zaɓen. Ɗan Adan ya ci gaba da cewar za a siyo takin zamani nau'in yuriya da kuma NPK cike da manyan motoci 68 domin rarraba mutane a lokacin zaɓe. Baya ga shirin fidda naira biliyan 1 da miliyan 800 da ake yi domin sayan kuɗin sefa daga jamhuriyar Nijar da nufin rarrabawa mutane. A cewar Ɗan Ade, an kuma keɓe naira miliyan 500 daga cikin waɗannan kuɗaɗe domin a baiwa gwamna Aminu Bello Masari kasansa, tare da saka naira miliyan 34 a cikin asusun ajiyar kuɗin ɗan takarar gwamnan Katsina na jam'iyyar APC Dr. Dikko Raɗa da ke bankin FCMB.
Wato menene cuta zalunci? Sun yi arranging fidda kuɗi total 6.4 billion naira wanda za su yi aikin zaɓe da shi don a ci zaɓe. Wannan abu ina gaya muku tabbatacce magana ce, ba ni so ma a yi mun tambaya don baya na taɓa zowa na kirawo 'yan jarida kamar yadda na kirawo ku yanzu, na faɗi wani abu kuka yi mana tambaya cewa ba ni da tabbas, na ce ina da tabbas, sai gashi tabbas ɗin ta hito daga baya. Wannan abin da za suka ce za su yi da wannan 6.4 billion naira, za a sawo atamfofi, atamfa wadda mata ke sawa guda 500,000 pieces, guda 500,000, a amfani da ita wajen kamfen, wajen zaɓe. Za a sawo ɗan ƙaramin bag na shinkafa 5 kg guda 500,000 wanda za a yi amfani da shi wajen yadda za su yi ci zaɓe. Za a sawo taki, takin zamani wani wanda ake ce mai urea, za a kawo truck 34 za su yi amfani da shi wajen zaɓe. Za a kawo NPK, shi ma wannan NPK ɗin truck 34 a wannan jihar duk za a yi wannan. Sannan za a ɗauki zunzurutun kuɗi sefa, saboda mai girma mai daraja Janar Muhammadu Buhari ya daƙile su, ya hana su hanyar da za su yi yadda za su yi a nemi kuɗi. Za su hidda biliyan 1.6 biliyan naira, biliyan 1 da miliyan 800 za a je a sawo sefa, a canzo ƙananan denominations, wato ƙananan kuɗi masu daraja, masu a ce kamar 100 naira, 200 naira, to ƙanana za su sawo su daga, za su canzo su daga Nijar a zo a yi amfani da su.
Wani abin fashewa da ake zargin nakiya ce wacce aka dasa a gidan rediyon Wish FM da kuma gidan talabijin na Atlantic da ke garin Fatakwal a jihar Rivers ya fashe. Lamarin, wanda ya afku a daren ranar Talata, ya faru ne biyo bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai. Harin ya afku ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a gidan Tony Bombs, ɗan takarar majalisar wakilai a jam'iyyar SDP, duk a daren ranar ta Talata. Jaridar Leadership Hausa ta lura da cewa gidan rediyon na Wish FM da gidan talabijin na Atlantic, wanda mallakin Honorable Chinyere Igwe, ɗan majalisar wakilai kuma ɗaya daga cikin magoya bayan takarar Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP. Igwe, wanda ya tabbatar da kai harin a hirarsa da manema labarai, ya ce harin ya lalata janareton samar da wutar lantarki.
A cewarsa, mun sanar da hukumar 'yan sanda akan kai harin, inda aka turo jami'an 'yan sanda suka zo domin su duba lamarin, kuma suna kan bincike a yanzu haka. Hukumar yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya NAPTIP ta sanar da kuɓutar da mutane 2,743 waɗanda ake yunƙurin yin safararsu zuwa wata ƙasa a cikin shekarar da ta gabata ta 2022. Babban daraktan hukumar Fatima Waziri Azi da ke sanar da hakan a yayin wani taron manema labarai a Abuja a ranar Talata ta ce matsalar fataucin bil'adama musamman ƙananan yara ta kai ƙololuwa a shekarar da ta gabata ta 2022. Fatima Waziri Ari ta ce sun samu rahoton fataucin mutane har guda 1,440, ciki har da waɗanda aka fitar da su waje su 412, kana wasu a cikin gida su 1,028. A cewar jami'ar, sun yi nasarar kuɓutar da mutane 2,743 da suka ƙunshi yara maza 233, ƙananan yara mata 688, sai mata manya su 1,459, sa'an nan maza manya su 363. Shugabar hukumar ta NAPTIP ta bayyana cewa sun mayar da mutane 45 waɗanda aka yi safararsu zuwa Najeriya, a yayin da suka dawo da 'yan Najeriya 251 da aka yi safararsu zuwa wajen ƙasar nan baya ga kame wasu mutum 1,484 waɗanda ake yunƙurin fitar da su ƙetare ta hanyar yin fatauci. To nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai je kan sannan za ku ji cewa an gwanjatar da wata tsohuwar wayar iPhone kusa da naira miliyan 320, wato kusa da naira miliyan 32 afuwan. Za ku ji wannan a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki. To yanzu kuma shirin namu zai dora, inda wata mata mai suna Karen Green ta fara mallakar iPhone a shekarar, wato wayar iPhone a shekarar 2007. Sai dai ta yi wani abu da mutane ba kasafai mutane ke yi ba, bata buɗe wayar ba kwata-kwata. Wayar ta iPhone ɗin ta farko a lokacinta an yi gwanjonta ne akan dalar Amurka 63,356 har ma da santi 40 a ranar Lahadi, kwatankwacin naira miliyan 31 a farashin hukuma. Farashin ya zarta tunaninta, a zatanta ba za ta wuce dala 50,000 ba. Ya ninka da kusan kaso 100 na ainihin farashin wayar mai ƙarfin ajiye bayanai gigabyte 8 na dala 599. Amma sai dai kada ka zaci tsohuwar wayar ka za ta yi wannan daraja, sai dai idan har yanzu tana cikin kwalinta na ainihi kamar yadda aka ƙirƙire ta a kamfani. Samun irin wannan waya ta ainihi kuma kashin farko na wayoyin da aka ƙera a shekarar 2007 tana makale a jikin ainihin kwalinta da tambarin kamfanin, wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne, in ji Mark Montero na kamfanin LCG da suka yi baje kolin wayar. Kamfanin na LCG da ya yi gwanjon wayar ya buɗe damar yin baje kolin ne da dalar Amurka 2,500 a ranar 2 ga watan Fabrairun da muke ciki, aka kuma rufe a ranar Lahadi bayan mutum 27 sun taya ta. Wani abokin Mrs. Karen ne ya ba ta kyautar wayar a shekarar 2007 bayan da ta samu sabon aiki, kamar yadda ta bayyana a wata tattaunawa da aka yi da ita a shekarar 2019. A lokacin ta riga ta sayi wata sabuwar wayar da kuɗinta, don haka ta ajiye wacce aka ba ta kyautar. Gwamnatin Hong Kong za ta baiwa mazauna tsibirin da kuma baƙi da ke shiga kyautar katin sayayya da darajarsa ta haura dala 600 a ƙoƙarin farfaɗo da birnin daga durƙushewar annobar corona. A lokacin sanar da kasafinsu a ranar Laraban nan, ministan harkokin kuɗi na yankin na tsibirin Paul Chan ya ce Hong Kong na wani mataki na farfaɗo da tattalin arzikinta. A shekarar da ta gabata aka soma ba da irin wannan kati na sayayya ga baƙi da ke shiga ƙasar a karon farko. Gwamnatin ta kuma yi watsi da masu kiraye-kirayen cewa a riƙa baiwa mutane kuɗi kai tsaye, tana mai cewa amfanin katin shine bunƙasa cinikayya.
Daga fannin labaran ƙetare kuma, Amurka da Birtaniya da Tarayyar Turai za su sanar da sabbin takunkumai akan kwamandojin soji da kuma shugabannin ƙungiyoyin mayaka waɗanda ke da hannu a fada da ake ci gaba da gwabzawa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sabbin takunkuman za su shafi kwamandojin sojan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma na Rwanda. Ƙasashen biyu sun zargi juna akan rikicin da ake ci gaba da yi a yankin mai albarkatun ƙasa. Fada na ci gaba da yaɗuwa a Congo a 'yan kwanakin nan a tsakanin sojojin Congo, inda ƙungiyoyin 'yan tawaye suka kashe dubban mutane tare da ɗaiɗaita miliyoyi. Jami'an diflomasiyya sun shaida kafar yada labarai ta BBC cewar wasu da ake sa ran sabbin takunkuman za su shafa sun hada da shugabannin 'yan tawayen M23 da ake zargin Rwanda da goyon baya da kuma masu ikirarin jihadi na ADF. Rahotannin sun bayyana cewar fada ya kazanta a cikin kwanakin nan a gabashin Congo, inda ɓangarorin da ke fada ke zargin juna da sabawa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Babban jami'in diflomasiyyar China Wang Yi ya je birnin Moscow na Rasha domin tattaunawa da abokan hulɗarsu. Mr. Wang ya shaida wa sakataren kwamitin tsaron Rasha Nikolai Patrushev cewa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na nan daram kamar ƙarfin dutse. Ya ce ɓangarorin biyu sun tattauna akan yadda za su tunkari duk wani salo na nuna musu cin zali ko tsangwama. A ranar Asabar, sakataren tsaro na NATO Jens Stoltenberg yake jaddada damuwar da Amurka ke nunawa akan yiwuwar China ta taimaka wa Rasha da makaman yakar Ukraine. A cikin wannan mako ne ake sa ran shugaba Xi Jinping zai fito ya yi jawabi akan neman sasanta rikicin Ukraine a siyasance. Daga fagen wasanni kuma, rahotanni sun ce dan wasan gaba na Crystal Palace Wilfred Zaha yana shirin yin bazata wajen komawa ƙasar Saudiya da taka leda, da zai haɗu da tsohon dan wasan Manchester United Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Al Nassr. A halin yanzu dai watanni 6 suka rage yarjejeniyar dan wasan na Ivory Coast ta ƙare da ƙungiyarsa, kuma ya ƙi amincewa da tayin tsawaita zamansa, abin da ya sanya ake kyautata zaton zai raba gari da Crystal Palace ɗin a ƙarshen kakar wasanni ta bana. A baya dai AC Milan ta yi ƙoƙarin sayan Zaha, a yayin da kuma aka daɗe ana alakanta ɗan wasan da koma Arsenal, wacce ke jagorantar gasar Premier a yanzu. Sai dai a halin da ake ciki yanzu, wata majiya ta ce tuni ma har ƙungiyar ta Al Nassr ta tuntuɓi ɗan wasan domin ƙulla yarjejeniya da shi. Ɗan wasan tsakiya na Chelsea N'Golo Kante mai shekaru 31 zai rattaba hannu a kan sabon kwantiragi da kulob ɗin bayan dawowa daga jinya, inji jaridar Telegraph. Aston Villa ta shirya tsaf domin sauraron tayin da za a yi wa mai tsaron ragarta Emiliano Martinez mai shekaru 30, wanda ya taimaka wa Argentina ta ci kofin duniya a bara, inji jaridar Mail. Ba lallai Manchester United ta kauda ido a kan tayin aron mai kai hari na Netherlands Wout Weghorst mai shekaru 30 daga Burnley akan kwantiragin dindindin da zarar an buɗe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa, inji jaridar Football Insider. Leicester City na tausasar ɗan wasan Ingila James Maddison da ya amince da sabon kwantiragi, amma suna duba yiwuwar sayar da ɗan wasan mai shekaru 26 a kakar wasanni mai zuwa, matuƙar suka lura ba shi da ra'ayin ci gaba da takawa kulob ɗin nasu leda. Su ma Manchester City da Newcastle United da Tottenham na sha'awar ɗauko ɗan wasan, inji jaridar Football Insider. Ƙwararren mai kula da abinci mai gina jiki na ƙungiyar Al Nassr Jose Belisario ya ce dukkanin 'yan wasa na atisaye ba kama hannun yaro, suna kuma bin ƙa'idar abincin da ya dace da su ci tun a lokacin da Ronaldo ya shiga cikin ƙungiyar, inji jaridar Ideal. Arsenal na shirin taya ɗan wasan Atalanta kuma na gaban Denmark Rasmus Hojlund mai shekaru 26, inji jaridar La Repubblica ta ƙasar Italiya, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.